الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
نعم.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام، لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan, wanda yake a Ran Delit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 1 da watan Zulkaida shekara ta 1447, wanda ya muwafaka da 18 da watan 4 shekara ta 2026, a wannan majalisinmu na mako-mako inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Kun muna nan a cikin Suratul Ma'ida wadda muka fara a satin da ya gabata. Aya ta farko muke cikin wannan sura. Mun karance daga faɗar Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud, ya ku waɗanda suka yi imani, ku cika alƙawulla. Uhillat lakum bahimatul an'am, Allah ya ce lalle an halitta muku dabbobi na ni'ima, illa ma yutla alaikum, sai fa abunda aka karanta muku na haramci, gaira muhillis saidi, ba kuna halittar da masu yin farauta ba, wa antum hurum, alhali kuna cikin ihrami da aikin haji ko kuma kuna cikin harami na Maka. Inna Allah yahkumu ma yurid, Allah shi yake hukumta abun da ya nufata. Wannan aya mun fara tafsirin ta a sati da ya gabata. Mun tsaya daidai inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa illa ma yutla alaikum. Mun karanci aufu bil uqud, ku cika alƙawulla. Malamai sun yi ijma'i gaba ɗaya akan abun da ake ce ma al-uqud su ne al-uhud. Malamai suka ce alƙawali shine ake nuni a wannan aya, sai kuma su ƙari juna ilimi akan tabbatar da wani alƙawali ne. Mun ga mafi yawa daga cikin malamai sun tabbatar da cewa shine alƙawali na farko tsakanin bawa da mahaliccinsa, alƙawali na biyu tsakanin bawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma da alƙawali na uku bawa da kuma sauran bayun Allah, da duk wani alƙawalin da mutum zai iya ɗauka na yau da kullum na mu'amala tsakaninsa da mutane. Allah yake cewa uhillat lakum bahimatul an'am, lalle an halitta muku dabbobin ni'ima. Waɗannan dabbobin ni'ima su ne da aka ambata a cikin Suratul An'am, samaniyata azwaj, dabbobi guda takwas wanda yake halitta mutum ya ci su. Malamai suka yi ilhaki da dabbobi waɗanda suke na cikin ruwa, wanda suke rayuwa cikin ruwa, da kuma dabbobi wanda suke hira. Waɗansu ma duka halal ne mutum ya ci su ƙarƙashin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Alusi a cikin littafin sana Ruhul Ma'ani yake cewa albahima ismun likulli zawati arba'in min ad-dawabil bahr wal bar.
Yake cewa abin da ake ce ma bahima shine suna wanda ya tattara duk dabba wadda take da cine guda huɗu. Wannan dabba tana rayuwa ne a cikin sarari ko kuma tana rayuwa ne a cikin ruwa. In dai tana da cinya guda huɗu, to ita ce ake ce ma albahima. Ya ce wa idafatuha ilal an'am lil bayani, an ce bahimatul an'am da a ƙara bayani akan waɗannan dabbobin ni'ima wani ɗan adam yake rayuwa da su a kowane lokaci a rayuwarsa ta yau da kullum, wannan kuma halal ne gare sa. Sai yake cewa wa uhilla lakum akalul bahimatu min al an'am, kamar Allah yana cewa an halitta muku cin dabbobi na ni'ima, wa hiya al-azwaj samaniya al-mazkura fi suratiha, su ne simfofi guda takwas wanda aka ambata a cikin suratul an'am. Wannan shine abin da Imam al-Alusi ya ce ana ilhaki kuma da duk dabbobi wanda suke rayuwa a cikin ruwa. Wannan a wannan gaba muka tsaya a satin da ya gabata. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, lalle ku cika alƙawulla. Uhillat lakum bahimatul an'am, an halitta muku dabbobin ni'ima, illa ma yutla alaikum, sai dabbobin da aka karanta muku haramcin su. Dabbobin da aka karanta muku haramcin su, waɗannan dabbobi lalle bai dace ba ku ci su. Haramcin kuma zai zo a cikin aya ta gaba. Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu wa damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayrillahi bi wal munhaniqatu wal mawquda, har zuwa ƙarshen aya. A haramta muna cin maskai, a haramta muna cin jini, haka nama na alade da sauran dabbobin da Allah ya karanta muna a cikin wannan Alkur'ani wanda suke haram gare mu. Imam Nasir Sa'di alayhi rahmatullah yana cewa fa inna hazihi almadhkuratu wa in kanat min bahimatul an'am fa innaha muharrama. Yace waɗannan dabbobi fa koda suna cikin bahimatul an'am, amma kuma haramun na mutun ya ci su, musamman dabba wadda ta mutu maskai, haramun na mutun ya ci ta in ba yana cikin hali ba na buƙatuwa. Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullah a cikin littafin sa na tafsirin Alqur'ani mai girma, Al-Jami' li Ahkam al-Qur'ani, yake cewa illa ma yutla alaikum an ay yaqra'u alaikum fil Qur'ani was sunnah, in abun da ake karanta muku Alkur'ani da sunna wanda aka nuna muku haramcinsa, to wannan shine ya zamanto dabbobi wanda suke haramun ko ci su ko ku yi mu'amala da su. Yake cewa shine ayar da za ta zo a gaba ta hurrimat alaikum almaitatu waddamu. Sannan kuma yake cewa wa qawlu alaihi salatu wassalam, da fadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullu dhi nabin min as-sibai fa akaluhu haram. Duk wata dabba wadda take da zankaye wadda take farauta da su, to cin wannan nama na wannan dabba haramun ne. Duk dabba wadda take mu'amala da zankayenta wadda take farauta da su, to wannan dabba haramun na a cita, irin su zaki, irin su damisa, irin su maiki, irin waɗannan masu zankaye na farauta, waɗannan dabbobi haramun ne a ci su da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zamakhshari yake cewa idan mai tambaya maka tambaya yake ce maka allazi yutla alaina alkitabu wa laysat sunna, to ai kuma Alqur'ani ne ake karanta muna cewa haramcin abun da aka gaya muna a cikin Alqur'ani shine muka ɗauka haramci, amma abun da ya zo cikin sunna ai ba a karanta muna shi ba, ai ba a karanta wani abu ba wanda na Alkur'ani wanda ya zo cikin sunna wanda ya nuna haramci ba. Nan da Allah yake cewa illa ma yutla alaikum, sai dabbobin da aka karanta muku haramcin su a cikin Alkur'ani, to ai ba a ce sunna ba, to ya za a yi kai kuma ka saka sunna a wannan ɓangare? Yace mai tambaya zai iya tambaya, tana yiwa wanda zai yi tambayan nan dan Kala Kato ne. Malai ya ce dalili shine abubuwa guda biyu. Yace lamari na farko na dalili na farko shine hadisin Asif wanda yayi zina da wata mata ta aure. A cikin wannan hadisi sai yake cewa, in ji manzon Allah, laqdiyanna bainakuma bi kitabillah, haƙiƙan zan muku hukunci da littafin Allah. Ar-rajamu laysa mansusan alaihi fi kitabillah. Zama shi ya ce ai babu rajam a cikin littafin Allah, amma kuma a cikin sunna an tabbatar da wanda yayi aure ko wanda ta yi aure, idan ta yi zina ko ya yi zina, hukunci shine ar-rajamu, amma babu shi a cikin Alqur'ani, yana cikin hadisi. Da haka wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abun da aka karanta muna wanda yake a cikin hadisi. Yace da hadisi Ibn Abbas radiyallahu Ibn Mas'ud radiyallahu anhu wanda yake cewa wa ma li la al'ana man la'ana Allah wa rasula, me yasa bazan la'anci wanda Allah ya la'ance sa ba a cikin Alqur'anin sa?
Wanda ya la'anta shine masu ƙara gashi, wanda suke ƙara gashi. Ibn Abbas ya la'ance su, har yake cewa Allah da manzansu sun la'anci waɗannan mutanen. Aka ce manzon Allah dai ya la'ance su, Allah bai la'ance su ba. Sai yake cewa ba ku karanta fadar Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma atakum rasulu fahuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu? Ai abinda Allah ya yi ma manzon Allah umarni ya ce ma jama'a su aikata, za su aikata, wanda kuma manzon Allah ya tsawatar da mutane za su hannu akai ko. To nan la'anan manzon Allah tana ƙarƙashin la'anan Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka wannan yake nuna cewa duk abun da aka haramta muna a cikin Alƙur'ani na dabbobi, ko da waɗannan dabbobin za mu iya ci su, amma Alƙur'ani ya haramta muna su, to dole za mu haramta akan waɗannan dabbobi, ba za mu yi mu'amala da su ba. Ko kuma dabbobin da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta nuna muna haramcin su, shi ma waɗannan dabbobin ba za mu ɗauka ba mu yi aiki da su, suna cikin illa ma yutla alaikum. Qatada ibn Di'ama as-Sadusi al-Basri yake cewa illa ma yutla alaikum ya'ani bi zalikal maita, ya ce ana nuhin dabba wadda ta mutu maskai, wannan dabba haramun ne mutum ya ci ta. Yace wa malamin ismallahu alai, da duk wata dabba wadda ba ambaci sunan Allah ba lokacin da za a yanka ta, ko dabbar da za a yanka ta ba a nufaci Allah da ita ba, aka nufaci wani abun da ba Allah ba da ita, to nan dabba ba a cin ta, ko ba ambaci sunan Allah ba a yanka ta. Haka Allah yake cewa wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alai. Allah ya ce wa innahu la fisq. Allah ya ce wannan dabbobin fasikici ne, ko aikata haka fasikici ne. Lalle duk wani abun da yake na dabba wanda ba ambaci sunan Allah ba wurin yanka ta, ko kuma ba a nufaci Allah ba ga wannan dabba, to wannan haramun na mutum ya ci wannan dabba. Sai malai yake cewa walamma kanat ibahatu bahimatul an'am amman fi jami'il ahwal wal awqat, yake cewa Allah subhanahu wataala, inji Imam Nasir Sa'di, ya halitta cin dabbobi a kowane lokaci da zamani. To sai aka toge wani lokaci na musamman da kuma dan adam yake iya mu'amala da waɗannan dabbobi na ni'ima wanda zai iya haɗuwa da su, amma kuma sai Allah ya ce gaira muhillis saidi wa antum hurum, ba kuna masu ihrami ba da aikin haji ko kuma kuna cikin harami na garin Makka. An halittar da mutum ya ci bahimatul an'am, amma lokacin da yake cikin ihrami da aikin haji ko lokacin da yake cikin harami na Makka, to na wurin ba zai kama dabba ba ta farauta ya ci ta. Mutum ba zai ga barewa ba ya ce bari ya kamo barewa yana cikin ihrami da aikin haji, wannan haramun na. Ko kuma a cikin haramin Makka ya ce ya ga barewa bari ya kama ya ci, shi ma wannan haramun na. Allah ya ce gairu muhillis sai wa antum hurum, ba kuna halittar da yin farauta ba alhali kuna cikin ihrami da aikin haji ko kuma kuna cikin harami na Makka. Da haka dabbobi na ni'ima mutum zai iya mu'amala da su na kowane lokaci, amma abin da yake da alaka da dabbobi wanda ake farautar su, to wannan mutum zai bari na har ya kare aikin hajinsa ko har ya hita daga cikin ihrami na Makka sannan ya yi wannan farauta, kamar da za mu ga aya ta gaba. Lalle farauta an halitta yin ta a cikin addinin Musulunci. Mutum zai iya farauta, ya farauto abin da zai farauto saboda ya ci da iyalinsa, ko kuma ya zamanto a nan yake samun kuɗi. Amma kawai mutum ya yi farauta don yana so ya taya sheke ayarsa a daji, to wannan kuma bai cikin abin da aka karantar a sunna. Haka mutum zai iya farauta, mutum zai iya taya farauto damu. Malam, ka san damu? To mutum zai iya taya farauto damu, ko ya farauto wani mushe, ko ya farauto wani, me ake farauta kuma, barewa, ko a farauto wani zomo, da duk abubuwa da ake zuwa da a yi farautar su. Wannan ya halitta mutum ya haka don ya samu abun da zai saida ko kuma abun da zai kama gidansa. Amma yanzu kun ga farauta tana da nisa gare mu. A da da ka ɗanyi nan wajen Dutsen Mahalba, malam, za ka samu wani irin zaɓen daji haka, ko can ɓangaren gida a shana za ka samu, amma sai dai in zaɓen mutane za ka kamo, malam, ka zo da shi. To da haka lalle dabbobi na ni'ima sun yi, a dabbobi na farauta sun yi nisa ga ɗan adam. Ana cewa ba za a kama ba, ya zama menene, patrimoine na ƙasa, sai kuma su ma suka tsere suka ba daji baya. Da haka lalle dai ana yin farauta, amma in mutum na cikin ihrami da aikin haji ba zai yi farauta ba. Haka kuma in yana cikin haramin aikin haji ma farauta haramun ce gare sa, sai ya fita daga wannan ihrami ko ya fita da wannan haramin na Makka. Allah ke cewa inna Allah yahkumu ma yurid, lalle Allah shi yake hukunta abunda ya ga dama. Allah subhanahu wa ta'ala yana hukunta abunda ya ga dama da hikimarsa don wannan abun ya zamanto ga bayunsa sauƙi don su gudanar da rayuwarsu na yau da kullum, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata. Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullah cikin littafin sa Al-Jami' li Ahkamil Qur'an yake cewa wa hazihi al-aya taluhu Fasahata ya ce wannan aya ta ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqudi uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum ghayra muhillis saidi wa antum hurum inna Allaha yahkumu ma yurid. Yace fasaha wannan aya ta fito a hili. Yace wa kasrat ma'aniha, ma'anonin wannan aya sun yi yawa, ala qillatu alfaziha, duk da falafazinta kaga takaitacce na hatsara guda biyu ne. Kaga ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud, hatsara guda biyu ne, amma kuma ma'anonin wannan aya yana da girma. Yace li kulli zawi basira bil kalam, da wanda yake da basira na gane magana, idan ya dubi wannan aya zai ga aya ce takaitatta malam, amma ta kumso ma'anoni masu tarin yawa. Sai ce fa innaha tadammanat khamsata ahkam. Wannan aya kuna ga hatsara guda biyu ne gare ta ko, amma ta ƙunshi hukumce hukumce guda biyar, hukumci guda biyar a cikin ta. Saboda wannan sura mun kira ta da cewa surar da za a ambace hukumce hukumce a cikin da yawa na Alkur'ani. To kaga wannan aya kadai ta kawo hukumce hukumce guda biyar. Ce al'awwal, na farko, al'amru bil wafa'i bil uqud. Wannan aya ta yi umarni cewa a cikin alƙawulla, shine hukumci na farko. Asani tahlilu bahimatul an'am. Wannan aya a cikin ta an halitta ma ɗan adam a matsayinsa na musulmi mumini ya ci dabbobi na ni'ima. Wannan aya ta ga wannan hukunci. As-salis ya ce istisna'u ma yali ba da zalika, ai istisna'i sai aka ce banda abubuwa kaza wanda aka karanta muku, sune dabbobi wanda suka mutu maska da sauransu. Yace arabi, abu na farko, na huɗu, istisna'u halil ihrami fi ma yusad. An keɓance lokacin ihrami cewa ba a farauta lokacin da ake cikin ihrami da aikin haji ko umara, ko lokacin da ake cikin harami na Makka. Alkhamis ya ce abu na biyar, ma taqtadihi al-aya min ibahati saidi liman laysa bi muhrimin. Aya tana nuna ashe wanda baya cikin hali na ihrami da aikin haji ko umara, ko baya cikin haramin Makka, yana iya yi farauta. Aya tana nuna cewa ashe tun da dai in kana cikin ihrami ne ba za ka iya farauta ba, ashe in baka ciki za ka iya kai farauta. Kaga wannan aya a matsayinta na ta ƙunshi lafazozi masu yawa, amma kuma kana ganin cewa kamar aya ce ɗaya mai hatsara guda biyu, amma ta kumshi waɗannan hukumce-hukumce guda biyar. Wannan yana nuna cewa Alƙur'ani lallai sabkakke ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Annakashi ya tattauna da Ashabul Kindi, yake cewa kai mai hikima, ka zamanto ka tsara muna wani abu irin Alƙur'ani, saboda kana da hikima na iya tsara magana da tsara zance. Ya ce ba matsala, ku je, zan iya bincike in yi tunani in ga menene zan muku wanda zai daidai da Alkur'ani wanda Allah ya saukar. Ya ce bayan ya shiga ya zamna, sai ya buɗe Alkur'ani. Yana buɗe Alkur'ani sai ga shiga Suratul Ma'ida kawai ya karanta: ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqudi uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaykum ghayru muhillis sayd wa antum hurum inna Allaha yahkum ma yurid. Ya karanta, ya karanta, ya karanta, ya kai kawo, ya fito, ya ce masa ai babu wani abun da ke da kwai kamar Alkur'ani, babu wanda zai iya kawo abun da yake kwatankwacin Alkur'ani. Ya ce aya ɗaya ce ni karanta, ni tsaya samanta, ina maimaita, ni ga cewa hikimarta ta kai hikima, abun da ke cikinta na ma'anoni ya kai, lalle wannan abun ba wanda ya iya kagasa, wannan abun sabkakke ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله، لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Na'am. Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tuhillu sha'airallah, dakku yi ƙoƙarin halittar da keta alhurmar alamomin addinin Allah.
Wala shahar haram, ko kuma ku yi ƙoƙarin keta alhurmar wata mai alfarma, walal hadaya, ko dabbobi na hadaya, walal qala'ida, ko dabbobi na hadaya waɗanda aka yi ma alama, wala amin albaital harama, ko waɗanda suka nufi ɗakin Allah na garin Makka, yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana, suna neman falala Allah da raida Allah. Wa iza halaltum fastadu, idan kun kare kun hita daga cikin ihrami kuna iya kuyi farauta. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu, ga waɗansu gaba da kuke da waɗansu mutane wanda suka taushe ku ku nufaci ɗakin Allah mai girma, ku zamanto kun yi ta'addanci akan abun da suka muku. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku taimaki juna akan nagarta da tsoron Allah. Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, da ku taimaki juna akan saban Allah da kuma ƙetare iyaka. Wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah. Inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin uquba na ga wanda suka saba masa. Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullah a cikin tafsirin sa ya kawo wani sababi daga cikin asbabun nuzul wanda suka sabka a wannan aya da isnadi har zuwa daga Ibn Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa wannan aya ta sabka daga wani wanda ake ce ma Hutam. Wannan mutumin sunansa Shuraih ibn Dubai'a al-Kindi. Wannan mutumin ya zo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Yamama, garin Musailamatul Kazzab. Daga wannan garin mutumin ya zaka ya shigo a garin Madina, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzon Allah: ila mata da unnas, a saman mi kake kiran mutane? Qala, manzon Allah ya ce masa: ila shahadati Allah ilaha illallah wa iqamis sala wa ita'iz zaka. Yace ina kira zuwa ga bauta wa Allah shi kadai, sannan a yi sallah, sannan kuma a ba da zakka. Sannan yake cewa ina da mutane waɗanda suke tare da ni, ina ga cewa idan na koma wajen su za su iya su bi ni gaba ɗaya su zo su yi imani da kai a matsayinka na manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan dan ma ya shigo ya ce masahabbansa akwai wani da zai shigo, wannan mutumin yana magana da harshe irin na shaidan. To bayan wannan mutumin ya shigo, manzon Allah ya ce wannan mutumin zai shigo da fuska ta kafiri. Bayan ya hita, wannan mutumin sai iske dabbobi na muminai a wani ɓangare daga cikin bangarori na Madina, kawai ya kore ya tafi da su garinsa Yamama. Kaga yayi sata kenan, ya kore dabbobin musulmai ya tafi da su. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo a cikin garin Makka, sai ya ji ana talbiya talbiya a ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda kandan ma zawwa musulunci, mushrikai sun zamanto suna darajanta ɗakin Ka'aba, hamma suna zauwa suna ɗawafi a wajen, amma a zindir. Lokacin da musulunci ya zo, a wannan abun duk aka haramta musu yin sa, aka gyara yadda ake yin bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kamar ina jin talbiyan mutanen Yamama, aje a nemo mini wannan mutunan wanda ya sace dabbobi daga garin Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka labarta masa ai shi ma ya zo da dabbobinsa wanda ya hadaye su zuwa ga ɗakin Ka'aba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka nufaci ɗauko waɗannan dabbobin sakamakon dabbobin da aka ɗauko musu daga garin Madina. Allah subhanahu wata'ala ya sabkar da wannan aya: ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'airallah wala shahral haram wala hadaya. Allah yake cewa ya ku masu imani, gakkui ƙoƙarin keta alfarmar alamomin addinin Allah ko wata mai alfarma ko kuma dabbobi na hadaya. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kala wannan mutumin bai taɓa waɗannan dabbobin ba. A sababi na biyu shine sababi wanda ya zo daga Zaid ibn Aslam, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su da sahabbansa a Hudaybiya a shekara ta 7, lokacin da mushrikai suka hana shiga, suka hana manzon Allah da sahabbansa tafiya su yi umara. To kuma waɗannan dabbobin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da su da sahabbansa, kaga an hana su shiga a garin Makka su gabatar da umararsu. To wannan yasa manzon Allah su koma da su da sahabbai. To kuma su ma mushrikai suka biyo da nasu dabbobi masu tarin yawa wani lokaci domin su ba da hadayarsu a garin Makka. Sahabbai suka ba manzo Allah shawara, su ma wannan ta faru gare su, shin ba za su ƙwace waɗannan dabbobi ba mushrikai kamar yadda su ma aka musu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yankuri yin haka. Allah ya saukar da wannan aya: la tuhillu sha'airallah wala shahral haram, gakku ta alfarmar alamomin addinin Allah ko kuma wata mai alfarma. Wannan yana nuna cewa ashe ko da wani zai zo ya yi gaba da kai, amma kai kuma kai gaba da shi akan abun da yake na keta alfarmar addinin Allah ne.
Ibn Jarir Tabari alayhi rahmatullah a cikin tafsirinsa Jami'ul Bayan fi Ta'wil Ayil Qur'an yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'airallah, ya ku waɗanda suke imani da Allah, gakku keta alfarmar alamomin addinin Allah. Yace ikhtalafa ahlut ta'wil fi ma'ana qaulillahi ta'ala la tuhillu sha'airallah. Malamai sun ƙari juna ilimi akan menene fassara wannan kalma ta la tuhillu sha'airallah, gakku keta alfarmar alamomin addinin Allah. Me ake nuhi da sha'airillah? Yace dai duk malamai sun yi ittifaki akan sha'air jam'i ne na sha'ira. Sha'ira alama ɗaya, sha'air shine alamomi masu yawa. Waɗansu malamai suka ce ai la tuhillu hurmatillah, dakku keta alfarmar Allah, wala ta'tadu hududahu, gakku keta haddodi wanda Allah ya iyakance muku. Allah ya tsara haddodi ga bayunsa, gakku aikata kaza, to gakkai ƙoƙarin keta wannan alfarma ko kuma keta wannan haddi wanda Allah ya sanya maka. Ka annahum wajjahu sha'air ila al-ma'alim, ya ce kamar waɗansu malamai sun fassara ash-sha'air akan ma'alim, alamomi wanda suke nuna daraja na addinin Allah. Wa ta'awwalu, waɗansu malamai suka ɗauki cewa ash-sha'air su ne ma'alimu hududallah wa amrihi wa nahyihi wa fara'idihi, shine duk wani abin da yake da alaka da umarni wanda Allah ya mabayunsa, to gan mutane su keta wannan alfarma, gas su keta wannan, su ƙin wannan umarnin, ko kuma wannan hanin da aka hana su, gas su yi ƙoƙarin ƙin hannuwa akan abin da Allah ya hana su, ko kuma farillai wanda Allah subhanahu wata'ala ya wajabta muna irin sallah, azumi, zakka da aikin haji, gan mu keta waɗannan farillai wanda Allah ya wajabta muna. Da aka yake cewa al-muradu bi sha'airillah huna hududuhu allati haddaha, sune iyakoki wanda Allah ya iyakance muna, wa fara'idihi allati faradaha wa ahkamihi allati awjaba ala ibadihi, da fagloli wanda Allah ya wajabta muna, da kuma duk wani abun da yake da alaka da wajibi wanda Allah ya wajabta ga bayunsa. Waɗansu malamai na ganin cewa sha'airillah shine manasikul hajj, duk abin da yake da alaka da manasikul hajj, abubuwan da ake a wurin hajji, tun daga ɗaukar ihrami har zuwa gabatar da yin rana ta 8 a je Mina. Wannan Mina da za a je za a yi salloli a can gaba ɗaya, ana yin talbiya, ina cikin manasikul hajj, har a zo rana ta Arfa, rana ta 9 ko malam, a zo a yi hawa Arfa, baya an ƙara hawa Arfa a je Muzdalifa, baya an je Muzdalifa a zo a dawo Mina a yi jifa, a yi me ake cewa, a yi ɗawaful ifada, a yi saisaye a rana ta 10, har a zo a yi jifar jamara rana ta 11, ta 12 haka. Wannan shine manasikul hajji gaba ɗaya. To Allah yana cewa ga bayunsa gakkuke ta wannan alfarma ta ma'alimullah ko sha'airillah, alamomi wanda suke da alaka da aikin haji. Sane ke cewa wa ma harama fihi min lubsi siyab, da abun da aka haramta wa mai aikin haji na sanya tufa wanda suke dumkakki. A wurin aikin haji ba a sanya kaya dumkakki idan mutum zai shiga cikin ihrami ko idan mutum ya shiga cikin ihrami. Da an shiga ihrami ga mata za su sanya tufansu da suka saba sanyawa yau da kullum, amma ga namiji kam zai ɗama zane na, sannan kuma ya rataye wani zane a sama. Kenan zai ɗama yadda ka sa mata na ɗama zane, haka malam zai ɗama zane ko haka shi ma mutum zai samu wani abu ya rataya. Ba a sa wando ɗan ƙarami, ba a sa sil, komi ba a sa. Yadda kake haka kake tsawon waɗannan kwanakin na aikin haji, tun daga rana ta 8, ta 9, ta 10, malam ana cikin wannan ihramin na. Ai malam kun ga abin mamaki. To Allah subhanahu wataala yana cewa lalle ga a keta alfarmar alamomin addinin Allah. Ga namiji yana ɗaye da dame da zane tsawon kwana 3, to kaga dai akwai matsala. To wannan abun ga a keta wannan alfarma ta addinin Allah. Wa fi asna'il ihram, da kuma lokacin ihrami shi ma ba za a keta duk abin da yake da alaka da shi ba. Wa min ghairi zalika min al-af'al allati naha Allahu an fi'liha fi dhalika al-waqt, fa yakunu al-ma'na la tuhillu ma harrama alaykum hal ihramikum. Da kuma duk abin da Allah ya haramta a wannan lokacin, irin mutum ya ɗebe aka yana cikin ihrami yayi mahzuratul ihram, irin mutum ya cire gashi na jikinsa yana cikin ihrami, wannan haramun na bai dace ba, ko ya sanya ihrami sa kuma ya sanya turare, wannan haramun na. To duk wannan abubuwa ga mutum ya yi su, idan ya yi su kuma ya keta alamomi na addinin Allah. To kuma magana ta farko shine tafi gamewa, kamar yadda Ibn Jarir Tabari alayhi rahmatullah ya zaba cewa shine duk wani abun da yake wajibi wanda Allah ya azabta ya azama dan adam na umarni ko na hani, gan mutum ya keta wannan abun da yake da alaka da addinin Allah Ko kuma yake da alaka da alama ta addinin Allah. Haka ba za a yi wasa da sha'airillah ba. Duk abin da yake da alaka da masallaci, ko yake da alaka da kiran sallah, ko yake da alaka da sallah, wannan abin babu wasa a cikinsa. In ma 'yan TikTok na ko 'yan wane ne, babu zancen wasa da alamomin addinin Allah. Kaga mutum ya shigo TikTok wai da a yi masa liking, yana wasa da sallah, hada ɗaukar sanda da sanya babban riga an riƙe, ana ta wasa da sallah ko ana ta wasa da kiran sallah wai da a samu kuɗi. To duk abin da zaka samu a nan rayuwar duniya ne zaka bar sa dai, kuma idan kai wasa zaka iya barin addinin ka wanda Allah subhanahu wataala ya turo manzansa da shi. Da ka lalle sai a kiyaye. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tuhillu sha'airallah, dak ku keta alfarmar alamomin addinin Allah, wala sharal haram, sannan kuma da wata mai alfarma. Wata mai alfarma shi ma gakku keta alfarmarsa. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin watanni ma ya ga watanni masu alfarma a cikin alkur'anin sa guda huɗu. Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah suna ashara shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum. Lalle watanni a wurin Allah watanni ne guda 12 a lokacin da aka halicci sammai da ƙasai. Daga cikin waɗannan watanni guda 12 akwai watanni guda huɗu masu alfarma. Kaga dan Kala Kato ban ga yadda za a iya gaya maka waɗannan watanni guda huɗu masu alfarma ba. Minana da minana, dole sai ka dawo akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin waɗannan watanni masu alfarma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna zamana qad istadaraka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ard. Lalle zamani gashi nan ya bijiro tun lokacin da aka halicci sammai da ƙasai. Manzon Allah ya ce watanni guda 12 ke da kwai, daga cikinsu akwai watanni guda huɗu masu alfarma. Manzo Allah ya kira cewa salasa mutawaliyat, uku a jere, Zulqa'ida, Zulhajj da wa Muharram wa Rajab Mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Wannan wata da muke cikin ta sana Zulqa'ida, ai mun shigo ko yau kace ɗaya ko malam ce ɗaya, to yau ɗaya aka ce yau ɗaya, to na mun fara watanni masu alfarma. Wannan wata yana ciki, watan da zai zuwa na Zulhijja yana ciki, wata na Muharram na can farko yana ciki, da wata na Rajab. Kaga yau to mun fara ɗaya daga cikin kwana na farko na watanni masu alfarma, mun zo ma dare na biyu idan an ce ɗaya. To kaga wannan yana nuna maka cewa ashe a cikin waɗannan watanni da muka shigo, tsawon watanni guda uku, kwana 80 da 10, to Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, duk ku zalunci kanunku a cikin waɗannan watanni guda huɗu masu alfarma. Waɗannan waɗanni masu alfarma, kaga ayat tana daidai da inda muke karanta. Allah ya ce wala shaharal haram, duk ku keta watanni masu alfarma. Kuma yau muna ɗaya dare na biyu na wata mai alfarma, kuma Allah ya ce gak ku zalunci kanunku a cikin waɗannan watanni masu alfarma. Waɗannan watanni masu alfarma har ma ta kai yaƙi ba za a yi ba cikinsu. Allah ya ce fa izan salakal ashhurul hurumu faqtulul mushrikina ko faqatul mushrikina ko haisu wajadtumuhum, ku kace mushrikai duk inda kuka same su idan an wuce watanni masu alfarma. A waɗansu malamai suka ganin cewa lalle waɗannan watanni masu alfarma an haramta yaƙi a cikin su karaman, sai in ku ne aka yaƙa to nan kuma za ku maida. Mun karanta a Bakara, Allah ya ce asharul harami bisharul harami wal hurmatu qisas. Allah ya ce wata mai alfarma to ana maramuwa a cikinsa shi ma da irin wata mai alfarma, sannan in an keta alfarma ku kuma kurama. Idan ko da ana cikin wata mai alfarma an hana yaƙi, amma kuma idan aka taɓa ku lalle kuna iya ku mai da martani a cikin waɗannan watanni. A wannan watanni masu alfarma lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta yaƙi a cikinsu, kuma ya haramta ɗan adam ya zo yana aikata abin da bai dace ba a cikinsu. Daka a cikin Suratul Baƙara mun karanta inda mushrikai baya a yi musu kisa a cikin wata mai alfarma suka zo suna tambaya, yas'alunaka an shahril harami qitalun fi, suka zo suna tambaya wai an yi yaƙi a cikin wata mai alfarma. Allah ya ce kul qitalun fihi kabir wa saddun an sabilillah wa ikhraj ahlihi minhu akbaru inda Allah wal fitnatu akbaru min al qatl. Allah ya ce lalle ka ce yaƙi a cikin wata mai alfarma a wana mai girma, amma kuma tara mutane akan gassu je Su yi addinin Allah ko ga su je su gabatar da wani nau'i na ibada a garin Makka, da fitar da mutane a cikin garin Makka, da ma yin kafurci da shirka, wannan ya fi girma a kan yin yaƙi a cikin wata mai alfarma. Da haka su sun gaya abu ɗaya, sai a gaya wasu abubuwa da yawa waɗanda suke aikatawa. Ya ku bayin Allah, lalle mu zamanto muna darajanta waɗannan watanni masu alfarma tun daga wannan wata, ga mu zamanto masu yawaita aikata laihi a cikinsa, mu zamanto masu nisantar laihi, mu zamanto masu yawaita ibada a cikin waɗannan watanni. Halali waɗansu malamai ma na ganin cewa ana lillimka ibada idan mutum ya a cikin waɗannan watanni masu alfarma, har kuma idan mutum ya yi ba daidai ba, ana lillimka masa zunubi idan ya yi a cikin wannan wata. A abin mamaki, zaka ga wani musulmi bai ma san ba wani watanni ne masu alfarma guda huɗu da Allah ya ce a cikin littafin sana Alkur'ani. Bai ma san lokacin da suka fara ba, kawai yana ɗaukar duk watanni guda ne. Watanni masu alfarma shine wannan wata Zulqa'ida da Zulhijja da Muharram da Rajab, wanda yake ta'a a bakwai. To da haka lalle mun fara waɗannan watanni masu alfarma, kuma za mu shiga gaba da kasancewa cikin su. Muna fata Allah ya sa mu zamanto masu amfanuwa da waɗannan watanni da nisanta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Kaga a wannan aya Allah ya ce wala sharal haram, lalle gakkuke ta alfarmar addinin Allah, gakkuke ta addinin Allah a cikin wannan wata, watanni masu alfarma. Allah ya ce walal hadaya, sannan kuma gakkuke ta dabbobi na ni'ima su ma ku zo, waɗanda aka yi hadaya su a garin Makka, wanda mutunan da ya tamattu'i ko ya yi ƙirani zai ba da dabba ta hadaya. To shi ma wannan abun da zai ba da, ga a keta waɗannan dabbobi, a zo a ci, a zo a sace su, ko kuma a zo a musu ta'addanci, ko a zo a hallaka waɗannan dabbobi. Duk wata dabba wadda take ta hadaya ce, ita ma ba za a keta alfarmarta ba, saboda an ba da ta ne hadaya ga ɗakin Allah mai girma, musamman ga mahajjata. Haka Allah a wannan aya kenan yana hannunka mai sanda ga waɗanda suke ga cewa dabbobi suna iya kamawa, sai aka ce banda dabbobin da aka zo da su a yi hadaya. Malam, ba kun yi hadaya ba? To dabbobin hadaya gaba ɗaya ba za a zo a sace su ba, ko a ba da kuɗi wani ya sa aljihu ya sace, wannan haramun na, ko kuma wani ya zo ya ma waɗannan dabbobin ta'addanci. Idan an yi haka, an keta alfarmar addinin Allah. Imam Ibn Ashur alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sai ke cewa wa hussa zalika bi dhikr, a ambaci dabbobi na hadaya da ambato ma'a duhulihi fi sha'air, duk da yake yana cikin sha'airillah, amma aka ce walal hadaya, ya ce la'anna fihi nafa'an linnas, saboda mutane na amfanuwa da nama. Kaga ana tura shi a ƙasashe ko mutane na amfanuwa da shi, li'annahu qad yatasahalu fihi aktsaru min ghairihi, ya ce waɗansu mutane na iya tasahuli su kama waɗannan dabbobin su sace, ko su sace kuɗin sayan waɗannan dabbobi. To wannan duk wanda ya haka ya ɗauka ma kansa laihi mai girma, wanda Alkur'ani ya bayanin sa. Yace wala anna fi zalika ta'ziman li sha'ani, Allah ya darajanta wannan dabba ta hadaya, yasa Allah ya ambace ta, yana ɗaya daga cikin abin da bai dace ba a keta alfarmarta. A da haka dabba ta hadaya ita ce abin da wanda ya aiki haji yake badawa na dabbobi na raƙuma ko shanu, ko kuma dabbobi na ƙananan dabbobi irin bunsura da akuyai da dabbobi na raguna da tumaki wanda ake ba da da a yi hadaya. A da kowane yana tafiya da tasa dabba ne, amma a yanzu kamar abun ba zai yi ba. A ka ɗauki babban rago ka shiga da shi jirgi, ina za kai malam? Zan je Makka na da shi na hadaya ta na. Kaga da kyar abarka da ina ga da kyat ko malam, ko ka taɓa gwanda ya shiga da rago cikin jirgi? Babu ko? To da haka sai in ka je can ka ba da a Baka ganin su, sai an zo can ne ake gamuwa da su.
Ba ka maganin su.
Tana yiwuwa in ma can ba game da ka ba da kuɗi a yi wannan hadaya da su, kuɗi za a ba da ko? To ka kuɗi ne ake ba da da a yi wannan hadaya, baka taya da su daga garin ku. Haka waɗannan dabbobi na hadaya su ma Allah subhanahu wa ta'ala ya darajanta su, kuma ya ce ga ake ta alfarmarsu. Allah ya ce walal qala'id, sannan kuma da dabbobi wanda aka yi ma alamu, alamu wanda yake nuna dabbobi na hadaya. Dabbobi na hadaya daban da dabbobi da na hadaya ne amma an musu alamomi, su ne alqala'id. An sanya musu wani abu na alama, imma a rataya musu takalmi, imma a yi musu wani alama ga kunnuwa ko kuma wajen idansu, wanda yake nuna da an gansu an ga cewa dabbobi ne na hadaya. Da aka ake cewa waɗannan an keɓance su daga dabbobi na hadaya saboda alama wadda ake musu ta musamman, wanda ake tafiya da su zuwa ɗakin Allah da a yanka su a wajen, a taimaki wanda suke a wajen, a ba su nama, a zamanto an ciyar da bayan Allah a wajen. Ana bambance su da sauran dabbobin da ba su ba, musamman idan dabbobi suna da yawa aka yi korau. A korau shine a koro dabbobi da yawa, to cikin su tana yiwuwa a samu na hadaya da wanda ba hadaya ba.
In akwai wanda ba na hadaya ba, to na hadaya sai a keɓance su da wata alama, dan idan mutum ya gani ba zai saci dabba Allah ba, saboda an ba da ta ne dan ɗakin Allah. In ka saci dabba Allah kuma kaga ta zama naqatullahi kenan, taguwar Allah. Wannan duk wanda ya saci kayan Allah kaga aiki ya same sa. To Allah subhanahu wataala yake cewa walal qala'id, sannan kuma da dabbobi wanda aka yi ma alamu. Wannan alamun da aka musu idan za a je da su dai ya zamanto an bambance su da sauransu. Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yana cewa amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an nastashrifa al-ayn wal udhun. Manzo Allah ya umarce mu mu yi alama ga kunnuwa ko kuma mu yi alama ga idan dabba, da a gane dai wannan dabba tana ɗaya daga cikin dabbobi wanda aka ba da hadayarsu ga Ka'aba, wanda aka ba da hadayarsu ga mutanen da suke a wajen don su ci wannan nama. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta keta alfarmar waɗannan dabbobi. Allah ke cewa wala aminal baital haram, ko kuma waɗanda suka nufaci ɗakin Allah mai daraja, ɗakin Allah mai karamci, ɗakin Allah na Ka'aba, yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana, suna neman falala Allah, suna neman kuma raida daga Allah. Ashe duk wanda ya nufaci ɗakin Allah ya tafi dan neman falala Allah da neman yarda Allah, shi ma bai tace ba a keta alfarmarsa. Kamar ana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'airallah wala amin albait alharama yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana. Duk wanda suke neman falala Allah da yarda Allah a zuwa ɗakin Ka'aba, a zuwa garin Makka, waɗannan mutanen su ma ba za a keta alfarmarsu ba. Aka ce Nasir sai ya ce man qasada hadha albait alharam wa qasadahu fadlan min Allah bit tijara wal makasib al mubaha wa ghairu dhalik. Yace duk wanda ya tafi ɗakin Ka'aba, imma ya tafi ne dai yayi kasuwanci, imma ya tafi ne dai ya aikata wani aiki na halal, ko kuma ya tafi dai yayi aikin haji, ko ya tafi dai yayi umara, ko ya tafi dan yayi sallah, ko ya tafi dan yayi dawafi, ko ya tafi dan ya gabatar da yin nau'i na ibada kala kala irin su itikafi, lalle ga wanda ya keta ma wannan mutuna alfarma, ga wanda ya taɓa wannan mutunan da ya nufaci ɗakin Allah. Yake cewa kuma haka duk wata hayya da za ta iya kai ɗan adam ya zo ga ɗakin Ka'aba, to ga ai ƙoƙarin keta alfarmar wannan hayya a hana mutane tafiya. Kenan duk wani ta'addanci da za a yi a sama hanya, a jiragen za su taya aiki hajji ko a hada su tashi da sauransu, wannan shi ma haramun ne, Allah subhanahu wataala ya haramta. Duk wanda zai nufaci ɗakin Ka'aba a bar shi ya je, in dai yana neman raida Allah ne, in ya yi haka ne don samun falala daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce wada kala fi hazal amru li amarin bi ta'mimi tarfi at-tarq al-wusula ila baitillah. Hayyar tafiya ɗakin Allah shi ma an hana ka keta alfarmata, ka hana mutane tafiya, ko ka dikile hayya, ko ka yi sanadiyar mutane ba su suka gabatar da aikin haji ba a cikin aminci. Wannan Alkur'ani ya nuna mana cewa lalle ga wanda ya ƙoƙarin riƙe mutane akan gasu tafi ɗakin Allah, a bar mutane su tai ɗakin Allah mai alfarma, a bar mutane su ta sarke ihramin su, gar a yi ma mutane ta'addanci a wajen. Sai dai an keɓance waɗanda suke mushrikai ƙarƙashin aya da take cikin suratul Tauba. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabuna al-masjidal harama ba'da amihim haza. Allah ya ce lalle mushrikai najasa ne, gassu kusanci masallaci mai alfarma bayan wannan shekara ta shekara ta tara. An gane ko? Kenan ga wani ya ce ai wannan aya an ce wala aminal baital haram yabtaguna fadalan min rabbihim wa ridwana, kenan kowa yana iya tafiya har mushriki. Sai a ce a'a, Alqur'ani kuma Allah ya ce lalle innamal mushrikun najasun fala yaqrabul masjidal haram ba da ami maza. Da haka a cikin garin Makka da Madina kan ba za ka ga wanda ba musulmi ba, sai dai sauran garuruwa Jidda da sauransu wannan za ka iya gani, amma a cikin Makka da Madina to lalle wannan musulmai kadai ne suke da dama shiga wannan wajen. Da haka lalle duk wanda zai nufata ɗakin Allah da zalunci ko kuma da neman yayi sane ko dai yayi sata ko dai yayi ta'addanci a wajen, Allah ya masa tanada hukuma mai girma. Allah ya ce wa may yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqu min azabin alim. Allah ya ce lalle duk wanda yayi yankuri na yayi wani abu na zalunci a wajen ɗakin Ka'aba, Allah ya ce za mu ɗanɗana masa azaba wadda take ta azaba mai tsanani. Akwai wanda za su tafi yayin aikin hajji ko umara don su yi sane ma da don su yi sata, wani ya yi sata, wasu su don su yi abin da ba daidai ba na alfasha, Waɗansu kuma sun tayi ne saboda su yi wani abubuwa waɗanda suke na haramun. Wanda zai yi wannan niyya ma kai, Allah yake cewa mai yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin, Allah ya ce nuzuqu min azabina. Niyya kai, to Allah sai ya ɗanɗana mutum azaba. Ina wanda dama ya tahi ne don wannan abun? Allah ya tsare mu. Fakhruddin Razi alayhi rahmatullah a cikin tafsirin sana tafsiri kabe yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya ya nuna muna cewa muna iya tafiya aikin hajji don neman falala Allah da reda Allah. Sannan duk wani abu da zai zamantowa ya kai mu aikin hajji wanda zai zamanto don mu keta alfarmar addinin Allah, to wannan haramun na mutum ya je aikin haji. Sannan duk wanda zai ka ta'addanci ga wanda su kuma za su tafiya, shi kuma ya aikata haramun. Ya ce wannan aya da musulmi ake gaba ɗaya, ba da kafiri ba. Idan ka dubi da gaba da bayan ayar, zaka gane cewa da musulmi na ake. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'airallah, da masu imani ake. Sannan aka ce wala amin albaital haram yabtaguna fadlan min rabbihim warduwana, ba mai neman falala Allah da reda Allah sai mumini. Da haka wannan aya ga musulmi na ake cewa lalle duk wani abun da zai iya sayyawa mutum ya je ɗakin aiki, ɗakin Ka'aba dai yayi aiki haji ko yayi wata nau'i na ibada kala kala, wannan mutumin ga a hana sa kuma ga a yi ƙoƙari ya masa ta'addanci. Amma kuma duk wanda ya zamanto mushriki, to wannan kuma a hana sa da nassi Alqur'ani mai girma. Sannan kuma duk wanda zai zo dan yayi wata ɓanna, shi kuma wannan mutumin yana ƙoƙarin tanada ma kansa wata hukuma mai girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu ikon tahiya ɗakin sa, Allah ya ba mu ikon mu koma. Mala Allah mu koma mu kun mu tai. Allah ya sa mu dace mu gabatar da wannan nau'i na ibada mai tarin girma a ɗakin Allah mai falala. Abinda muka faɗa daidai, Allah muna tarayyar lada mu duka. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Akwai sako daga ƙungiyar mata wanda suke gayyata mata musulmi a gobe Allah ya kai mu Lahadi a aren wannan aren da yake gaba gare mu a Land Elite, za su gabatar da wa'azi da addu'o'i akan haɗin kan ƙasa da sauran abubuwa da suke da alaƙa da zaman lahiya a cikin ƙasa. Suka ce za a fara ƙarhe 9 a ƙare ƙarhe 12 na rana insha Allah. Wannan suna gayyata 'yan uwa mata su halarta wannan wa'azin da za su gabatar a gobe Lahadi a aren wannan da yake gaba gare mu. Za su gabatar da wannan abun da sai Allah ya ba da iko zuwa. Sai karatu mu na Adabul Mufrad kamar da muka saba a rana ta Lahadi a gobe a masallacin Ahardan insha Allah bayan sallar isha. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.